أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، وعمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقراب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف، أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Na ƙara haƙurƙurtar da jama'an ƙasa na wanda Allah ya tara mu gabaki ɗaya, muna fatan kuma Ubangiji Allah ya mana rahama. An yi aiki, an roƙi Allah. Wanda suke haɗa adadi, to mun yi saukan Alƙur'ani 85. Da na ce za mu yi 55 adadin mujibu. To sai gashi nan kuma abin ya kai an yi 85, an ya haƙu miliyan 1 a ranar da aka yi wannan zama. Amin. Ya Jabiru, ya Jabiru, ya Jabiru, miliyan 1. Jama'a, kowa zuciyarsa, duk a zuciyan kowa yana Allah da zai fara samun natsuwa a yanzu. Zai samu natsuwa a yanzu. Ko babu, to tashin hankalin dama Allah ne ke angazawa. Don kuma a haɗa mu waje ɗaya ne mu gane me ake nufi. Manufan Allah kenan. Domin law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala maqamin wahidin fas'aluni la adaitu kullu wahidin mas'alatu. Haka hadisin yake. Duniya gaba ɗayan aka haɗu, ina ka roƙi Allah a gane dai ina ne marji'i, ina ne makoma Allah shine. Amma an yi wancan duk yayi nisa, amma wannan shine. Komin ko fir'auna ne, wallahi sai ya ja jikin shi, wallahi tallahi. Ko fir'auna ne shi, wallahi tallahi sai ya gigita. Ba ma shi kadai ba, duk wanda suka ci amana, wallahi Allah ba zai bar su ba. Wannan shine iya gaskiya. To kaga dama da mun san wannan shine magani, da shi za mu runtuma ai ta yi. To ba za a fasa yabanya ba. An yi mai tuli, to yanzu abin da ya rage a dinga gewaye, a dinga dawowa. Inna Allaha yuhibbul mulhina bid-du'ai. Allah yana son mai naci akan addu'a. Mu dinga cewa gashi nan, gashi nan, duk za a ciccire, duk abin da ake tsoron Allah zai ciccire. Duk Allah zai ciccire. Ai ba wai Allah ya sa ba ne, Allah ya sa ne.
Saboda udu'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku. Shi kuma innahu la yukhlifu mi'ada, baya canzawa, baya sabawa. Rashin yin hakan shine damuwa. To nacin abun ko baya nan za a kirkire shi, haka Allah yake. Eh, ko abun babu, to Allah zai kawo abun kuma a yi abun. Eh, saboda addu'an da aka yi. Mu riƙe ya Jabiru, ya Jabiru, ya Jabiru, ya Jabiru, ya Jabiru, wanda za su iya ɗaukan wannan su ɗauka, zai ba da ma'ana. Duk abubuwan da aka ɓannata Allah zai gyara. Eh, duk kowane suna yana da aikin da yake mustaƙilli a kujeransa. Kowane suna ba yi abun a banza ba, ba yi a kame-kame ba, a'a, kowane abu yana da mahallat. Abin da ya rage rashin ɗaukan abun a wajen wanda suka san abun. Eh, shi yasa to kuma in aka yi shi haka, in Allah ya yarda za a samu natija. Ina muna fatan alkhairi mutanen Najeriya, kuma Allah ya natsar da mu, kuma a hakan da ake ganin za a samu a cikin tashin hankalin, Allah zai dinga ba mu abin da muke. Amma lazimci istighfari, kar a yanke. A lazimci istighfari, salati wa manzo Allah, la ilaha illallah, a lazimce shi. Zaka ga ba za ka san ma ya ake ciyar da kai ba, ba za ka sani ba, ba za ka sani ba. Kuma yunwan ba za ta saka a cikin kakani kayi ka rasa yadda za ka yi ba. Rashin duk abin da ka sani, in dai da wannan addu'a ba za ka shiga cikin wannan gararin ba. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Na'am. Yau muna zama na 90 daidai a cikin littafin Rimahu. Zama na 90 ba shafi na 90 ba. Yana shafi 326 a wannan bugun. Shafi 326 a nan yake? To, waƙar ta ƙarrara fi shar'i. Ka kalle shi? To ga gurin da za ka gani. Waila ma'ana jami'i ma ta ƙaddama ashara shekhana. Nan mun yi magana ga baki ɗaya dama abinda wannan littafin yake ishara, yana yi ma magana ya za ka yi ka zamo wali. Eh, ya za ka yi ka zamo wali, ba a baka labarin wali ba, a kai ya za ka yi ka zamo shi. To wannan shi ne. Eh, to wa'innan ƙawa'idun saboda sai an bi ake riska. To in aka jona ka akan aiki, sunan wannan mai jona ka akan aiki shine yake jona ka akan aiki da za ka yi. Wato wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wala. Kar ka zama daga cikin rafkanannu. Rafkanan da ake nufi, tunda an maka aihuwan farko, to kuma ba yi maka aihuwa na biyu ba, bai ba. Abin da ake so, mutum baya zama mutum sai an haife shi sau biyu. Haihuwan farko shine haihuwan hissi, wanda aka haife ka ka zo duniya na ɗabi'a. Haihuwa na biyu shine haihuwan ma'anawi, ka faɗa hannun wanda zai riƙe hannunka. Shine haihuwan ma'anawi. Shi ba haihuwa ba ne irin na sha'awa. A shi haihuwa ne yanda aka zo da kai a mai da kai gurin. Duk duniya sun fito daga aljanna ne. To ya za a yi a mai da kai aljanna? An fahimta?
To, mai da kai aljannan sai da babanka na biyu. In babanka na farkon shine na biyun, shikenan. In kuma baban daban-daban ne, to shi wannan baban ya zo da kai daga aljanna ne, ya fito da kai duniya. Da sha'awa ya samo ka. Shi kuma wannan baban ya ɗauke ka daga duniya zai mai da kai aljanna. Shi kuma aikinsa ba da sha'awa ba ne, da magana ne. Kwaɗayin ya za ka yi ka zamo na Allah shi ne aka yi maka wannan aikin. To daga nan ka fita daga cikin gafala kenan. Ka fita daga cikin baccin gafala, ka tashi kamar mutum yana bacci ne, yana tashi sai ya zamo wayan. Shine maganan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annasu niyamun iza matu intabahu. Mutane bacci suke a haka fa, iza matu intabahu, sai sun mutu sai kuma su tashi sai su gane. To abin da yake faruwa, auƙatun da suka wuce ka, gun da ya dace ka kira Allah sai ya zama ka gama hira, kaga bacci mutum yake kenan. Amma idan aka tada kai daga baccin gafala, yawan istighfar shine yawan carbin nan da ake riƙewa, wannan igiyan da ake gani, to yana amfanar da mutum. Za ka ga ka'ini kana yawo da carbi har wajen kwanciya. Ni da carbin wani lokaci nake kwanciya, kafin na ga ya yiwu zan gama abin da zan yi in aje carbin in ci gaba da bacci. To kaga yawan maganan da za ka yi ba za ka yi shi da yawa ba, dole za ka karanta saboda yawan askaru. To kaga a nan ne in kana mutuwa sai ka ci ai da ka sani da. Shine annasu niyamun iza matu intabahu. Mutane bacci suke, amma in sun mutu to sun faɗaka, sun dawo daga baccin. Allah ya taimake mu. Yana cewa ashara shehana radiyallahu anhu kama fi Jawahir Ma'ani wa ma ya qadahu, yani almuridu an ustazi. Shi wanda aka bashi ɗariƙa, kar ka yarda ka rabu da shehinka. Ka gane nasla na babanka na zahiri bai taɓa canzawa ba. Udu'uhum li'aba'ihim huwa aqsadu inda Allahi. Ko udu'uhum li'aba'ihim huwa aqsadu inda Allahi. Nasba na babanka kenan. Kar babanka mai kuɗi ne, maƙwabcin babanka mai arziki ne, ka toge ka dinga kiran ka in an yi magana anguwanku ɗaya ya ce ai to babana kenan wancan. Ka ƙi nasabtar da sunan babanka dan kana ganin shi talaka ne. Allah bai yarda da wannan ba, haramun ne. To haka a ɓangaren babanka na gaibi ma'anawi, to shi ma madadinsa yana kanka. Saboda haka ka gane duk abin da ya zo daga wajen babanka wanda yake ruhinka na gaibi ne. Haka abin yake. Kowanne za ka ba shi yaminan wa shimalan, za ka ba shi haƙƙinsa in ka sani, in baka sani ba ka shiga garari, baka ba wa kowa haƙƙinsa ba. To wannan shine yanda aka haramta kar ka gane duk madadin da yake zuwa daga gare shi ne. To wannan abin da yake yankewa a yanke ka tsakaninka da shi bala'i ne. Ai kaga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ukrimu wudda abika ko ka girmama ɗan uwan baban, abokin babanka, la tukhalifu, kar ka saba masa, fa yaqda'ullahu nuraka, sai Allah ya yanke haskenka. Wannan uba na zahiri, to ya uba na baɗini? Kaga fa yaqda Allahu nuraka, haskenka sai ya yanke. Wudda abika, abokin babanka, in ka yanke masa, to Allah zai yanke haskenka. Irin wayannan suna nan da yawa. Za ka ga hadisin, kai ka riski hadisin, amma yakan kan bai da ma'ana watakila. To amma yana da gurin da yake, yana ta'alliki da kai ne, yana ta'alliki da mutum ne. Allah ka taimake mu. Yana cewa ma ya qada'uhu, yani al-murid an ustazi, abin da yake yanke tsakanin muridi da shehinsa, fa umurun minha al-aghradu. Agradu su ne abubuwa na gararin duniya, su ne suke yankewa. Na ganka kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, ban yadda da kaza ba, a'a, ya dame ni akan kaza. Wannan shine agarad, yana yanke mutum. To mutum ya yi a hankali, kar ya yadda. Wa minha itiradu bil qalbi wal lisan. Sannan itiradi, kai kana tare da shehin, amma zuciyanka da harshenka ba sa tare da shi. Shi ma mayanka ne guda biyu, wayannan guda biyu bala'i ne. Bala'i ne, domin daga nan ne za ka dinga kai marhari. Ja, da Allah ya ƙyale shi, ai bai fahimci abin da muka fahimta ba ne, ko bai san duniya ba ne, ko haka dai, wallahu alam, gwargwadon irin abin da mutum zai faɗa. To mutum ya kiyaye. Wa minha kazazatul muridi min zuhuril bashariyati shekhi, ƙoƙarin shi ba mutum ba ne, misali, ai yana da kaza, yana abubuwa na bashariya dai, ka dinga motsi a kansa. Bi amrin la yudabiqul ma'rifa, da abin da bai kai, baka kai ka san abin ba, baka kai ka san abin ba, amma kuma ka tafi akan abun. Wa minha suqudu hurmatihi min alqalbi, yana daga cikin yankewan tsakanin muridi da shehinsa, wato rashin ganin girman alfarman shehin naka a cikin zuciyanka. Dalaba shi, kai dai kawai na ganin shi ne, amma aka gamu akar mukallahu ya she kaza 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 kaza, ana ganin kai da Allah ƙyale shi, mun ci gaba da abin da muke kai. To duk wa'innan inƙidayi ne, yankewa ne tsakaninka da shehin. Allah ya kiyaye. A famal agaradu, shi bukatu na garadin, sawa'un daidai ne, kan dunawiyatun aw ukhrawiyatun, ta duniya ce ko ta lahira ne. Wa zalika, wannan ka sani, annan shekha, shi shehi, la yu'raf wa la yashab illa lillahi azza wa jalla. Ba a saninsa, ba a saninsa, ba a yin abokantaka da shi sai dan zatin Allah. Kaga Ahalari ma ya ce maka, in da ka yi soyayya, ka so shi dan, ka ƙi shi dan, ba dan zatinsa ba, a'a, dan Allah. Kaga ko in ka so mutum dan Allah, ai ba ka da wani abin da za ka kalle shi da shi, sai dai kawai ka tsaya a ganin Allah kake kallo, don musaban Allah ne. An gane ko? La li shay'in, Ba dan ya maka wani abu ko dan ya baka wani abu ba. Idan kana mu'amala da mutum dan ya maka wani abu ko dan ya baka wani abu ne, to fa bai da abu. Bai da abu. Dan komi dan Allah ake yi, in kai dan Allah, karanta dariƙan da muke yi, kaga abin da yasa muke ganin jahilcin Izala ko in ce wahabiyanci. Muna cewa nawaitu zikirar salatul fati, nawaitu lazimati tariqati tijjaniyati iqtida'a bi tariqati Sheikh Ahmad Tijjani. Ba Shehu Tijjani muke bi ba, muna koyi da irin niyyar da Shehu Tijjani yayi na bin Allah. Muna koyi da yadda Shehu Tijjani ya yi na bin Allah shine me laifinmu? To kaga mai fushi da fushin wani ga baki da ya ce duk muna yi ne na Shehu Tijjani. To la ilaha illallah ma sunan Shehu Tijjani ne? Kaga ai aikin da Shehu Tijjani yake yi muke yi. La ilaha illallah ba Shehu Tijjani muke kira ba, a la ilaha illallah muke kira. To shi ma sai aka ce condemn, an rusa, saboda mun yi koyi da Shehu Tijjani. To waye ce? Allah ya kiyaye. A wasuhbatu, shi abokantaka fi amraini, yana zama cikin lamari guda biyu ne. Al'awwalu, na farko, an yuwalihi lillahi, ka jibanci mutum dan Allah, ka so mutum dan Allah, biyan ya kula, ka ce haza waliyullahi ta'ala, wannan waliyin Allah ne, wa ana walihi lillahi, ni kuma dan so shi saboda son Allah da yake subhanahu ta'ala. Haka ne? Wasu zalika, wannan sirrin yin haka, fi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, shine faɗin manzala mukhbiran anillahi, Allah ya ba da labari a bakin manzan Allah, man adali waliyan, wanda ya gaba da waliyina, faqada zantu bil harbi, na umarce shi ya shirya mu yi fito na fito a yaƙi. Wa fi ɗaihi, maganan yanda yake a dunkule, man walali waliyan li ajali annahu waliyi, wanda ya so waliyina saboda ya san shi masoyina ne. Ka gani? Wanda ya so waliyina saboda ya san shi waliyin masoyin Allah ne, istafaituhu, na zaɓe shi, wattakaztuhu ko waliyan, shi ma na riƙe shi ya zama wali. An gane? Istafaitu wattakastuhu waliyan, na zaɓe shi kuma na riƙe shi, shi ma ya zamo wali saboda ya yarda da wali. Wannan kaga ɗaya kenan, amfanin musahaban kenan. Shi yasa can manzala yake faɗa wa Abu Juhaifa, salil ulama'u, malamai tambayan su ake yi, wahaladal hukama'u, ma kubara'u, masu girma, musahaba abin nan ake da su, masu mulki, zama kusa da su ake, washabal kubara'u, ka gani musahaba, su waliyai ba tambayan su ake ba, su abokantaka ake da su, su ba tambayan su ake ba, abokantaka ake da su. Saboda haka ba a tambayan wali, sai dai ka yi abokantaka da shi saboda ya cusa maka sirrorin da ya sani na Allah.
Jalasa jalasa.
Man jalasa janasa, Idan ka zauna da mutum sai ka zama irin jinsinsa. To ai ka gani, ai gashi kuwa man wala li waliyan li ajali annahu wali. Ka gani, man wala li waliyan, wanda ya so wali dan kasancewan ya yarda shi masoyin Allah ne, istafaitu wa takassu waliyan. Kaga ruwan ya zama ya zafi duka. Haka ne. Wa haza huwa sirrul akbari, wannan shine sirri mai girma, aljazibu lil muridi, wanda yake jan muridi ila hadaratillahi, wanda za a ja ka ka zamo na Allah. Eh, ka zamo na Allah, to ga hanyar da ake a zamo na Allah. Wal amru sani, wannan shine na farko. Na biyu, an yi alama, shi mutum ya sani anna sheha, shi shehin nan da ake faɗa shine waliyin nan, shine muƙaddamin nan, shine abokin aikinka, min abidil hadarati, yana daga cikin bayin hadara, bayi ne a cikin gidan hadara, ma'aikatan Allah ne, ma'aikatan Allah ne, bayi ne a cikin gidan hadara. To waya alamu ma yajibu li hadarati min al'adabi, ya san abin da ya wajaba na hadaran min al'adabi, ya san yanda ake yi wa ladabi wa dukkan halara. Kai kuma baka sani ba, shigogo ne, bakon shiga ne. Yanzu ka zo sarkin Kano, ka zo kana son ka ga sarkin Kano misali a yanzu, an yadda ka ganshin, an dinga tsayar da kai kenan, an dinga fasin fasin da kai kenan. To wannan abidil hadarati su ne suka sani. In ka je daga zuwanka, saboda ka saba in ya zo garinku ko ya zo wani gu kuna hira da shi, nan ma an ka zo za ka je ne kaukace ka zauna a kujera, sai ka yi gaisuwa na ban girma. In ba haka ba a maka ladabi, in ba ma ladabi a gaban shi shugaban ba, a yi maka tsawon da ba yadda, ko kuma a ce ba haka ake ba. Haka ne? Haka abin yake tafiya. A nemo abin wani abu a bashi saboda nan. Na'am, an gane ko? Wa ma yafsul muridi fiha, da abin da zai bata muridi fiha a ciki, min al-awdari wal irabi, abubuwa na yanke yanke da batanci. Fa iza alima haza, idan ka san wannan, yashabuhu, dole kai abokantaka da shi, liyadulluhu ala Allah, dan ya nuna maka Allah, ya nuna maka hanyar Allah. Eh, za ka yi abokantaka da bawa don ya sanar da kai mai gidan. Haka ne? To, Allah ka taimake mu. Wa ala ma yuqarribu ilayhi, kuma ya nuna maka abin da zai kusantar da kai. To in ka yi mar kaza, ka yi mar kaza, zai so ka. Wa zai nuna ma? Shehinka. To haka ne, aikin shehanai bayi ne na hadara. Wayannan abu guda biyu su ne musahaba da kasancewan shi Abdul Hadarati ne. Wayannan abu guda biyu su ne ainihin abin da ake nema a jikin shehi. Amma ba shi ne yake baka ba, ba shi yake yi ba, amma yana sawa a maka. Yana sa a maka, amma ba shi yake yi ba. Komi duk wanda ka sani, kuma har kujeran annabawa wannan abidai ne na hadara. Duk annabi na ka gan shi bawan hadara ne.
Wannan ji wani yana cewa shi tsinewa hadarama yake yi saboda bai sani ba. Mai gemu a makogoron nan. Na ji shi wani lokacin na ce Allahu akbar. Shi jahili dai yana burgewa, ana tamar kabbara. Shi yana ganin ya san abun. Kuma an ce a gidan ɗariƙa ya fito. To ko gidan ɗariƙa ka fito in baka da ladabin ɗariƙan, ai an faɗi. Wasu watu fi hazaini al'amraini, suba yana cikin wayannan abu guda biyu ne. La gairu, ba wani ba. Wannan hanyar su ne ake suba da su. Wa maman sahiba, wanda ya zamo ka nemi ka zauna tare da shi ligairihima, ga wani ɗaya daga cikin wannan manufa guda biyu. Ligairihima hasirar duniya wal akhirati, ya taɓe a duniya, ya taɓe a lahira. Saboda haka bai san abin yi ɗin ba. Wannan abu guda biyu su ne asalin abin da ake nema a wajen waliyi. Ka so shi dan zatin Allah, kuma ka san cewa shi Abdul Hadarati ne. Su kenan. To da Allah, tsalle-tsallen da izala take kaf ta gane wannan shine manufa? Kuma za a iya cire mutum a wannan guri? In ko za a cire, to lafasa da komi da ya lalace. Allah ya kiyaye. Fa iza arabta haza, idan ka san haka, farib ka sani annar rabba subhanahu wata'ala, Ubangiji yu'badu la ligaradin, ana bauta masa ne ba dan ya maka wani abu ba. Bal likaunihi ilahan, sai dai ka bauta wa Allah ba dan ya baka aljanna ba, ba dan ya hana ka shiga wuta ba, a bauta na cancanta, yustahaqul uluhiyyati, ka bauta masa ne dan shine ubangijin da ya halicce ka. Wal ubudiyyati, shi kuma ubudiyya li zatihi, ga zatinsa, lima huwa alaihi min al mahamidi, ubudiyar da kake bauta masa li zatihi, ga zatinsa, lima huwa alaihi, saboda abin da yake kai ne, min mahamidi sifati, saboda godiya na siffa al'aliya maɗaukaki, wal asma'il bahiyya, da sunaye albahiyya. Wa hazi, wannan hiyar ibaratul uliya, shine abin da ya kamata, shine mu ba ma bauta maka saboda tsoron wuta. Shine Rabi'atul Adawiya take yawan magana kai, tace ya Rabbi, bayinka mafiya yawansu munafukanka ne, mafiya yawan bayi munafukan Allah ne. Ce kamar a tambayi Rabi'atul Adawiya saboda me, sai ce mafiya yawa suna bauta maka ne saboda kana da aljanna, da baka da aljanna ba za su yi ba. Kamar haka ne abin kuma. Wasu kuma suna bauta ma Allah ne saboda tsoron wuta, da Allah bayi da wuta sun san ba yadda zai da su, to wallahi ba zai yi ba. Sai ita ta ce ana la abtagi bi hubbi badila, ba na neman musanye daga son da nake maka, son da nake maka, uhibbuka hubbaini hubbal hawa wa hubbun li'annaka ahlul lizaka. Ina son ka ne son so, soyayya ta gaskiya, amma ba dan ina tsoron ka sani a wuta ko kuma ina kwaɗayin ka sani a aljanna ba, a'a, son ka dan son ka nake bauta maka saboda ka cancanta. To wannan shine asalin ƙoƙori na bin Allah.
Asalin ƙoƙori kenan na bin Allah. To nan ake son sufayi kowa ya jawo ‘ya'yansa ya kawo su. Yanda ake so kenan. Eh, kowa ya jawo ɗansa ya kawo shi, ba dan ka bauta wa Allah a biya ka ba. A ka bauta wa Allah dan ya cancanta shi Allah ne kuma ka san shi a haka. An gane? Wa kadhalika Shehu, haka nan Shehu yusabu la ligaradin, ana abokantaka da shi ne ba dan wani garari ba, balli tajallihi maulatihi, dan litajallihi, saboda tajallin da ya yi wa Ubangijinsa, dan tajallin da Ubangiji ya yi a kansa, ka gani? Muwalatihi, kai kuma ka jibanci lamarinsa ila wulayatin lahi. In ka jibanci ka so waliyin da Allah yake so, to sai Allah ya riƙe ka ya ja ka zuwa ga hadarinsa, kai ma ka shiga. An gane? Wa ya ta'arrafu minhu al-adab al-mardiya, to a nan ne ake sanin ladabin Ubangiji wanda aka yarda da shi. Wa ma yashinu al-abdu fi hadaratillahi ta'ala, duk abin da zai munana wa bawa cikin hadaran Allah ya sanar da kai shi, ya nuna maka adabi, ya nuna maka abin da Allah baya so, shine yashinu. Yawa. Wa kullu ma kana, duk wani abin da ya kasance min mutaba'atil hawa, na bin son zuciya, walau kana mahmudan, ko da abin su yana da kyau, in dai na son zuciya ne ka bar shi. Eh, komin kyan abin in na son zuciya ne, kaman ka ce bari yi ƙira'a saboda aji, me amfaninsa? Bari yi sallah in damalmale, in ɗaure ƙafa, in kifa kai a ƙasa don a gane ina yi, ba shi ake nufi ba. A ka yi sallanka don zatin Allah, domin wannan duk riya na shiga ciki, kaga aiki ne mahamudi amma yuzam, ba a karɓe shi ba. Ma'arifa kenan. Allah ka yadda. Fa huwa shainun, kaga wannan ya zama mummuni ne alal abdi, a wajen bawa da ya aikata fi hadaratin lahi ta'ala, a hadaran Allah. Wali haza, saboda haka umiratul ashiyahu, shehanai suka yi umarni bi qam'il muridina, da tsayar da muridi a dakatar da shi, wa zajaruhum, da yin tsoratarwa wa muridi an mutaba'atil hawa, kare bin son zuciya, an hana shi. Fi aƙalla ƙalilin, cikin mafi ƙaranta daga cikin ƙanƙanin abu, kana ganin shi ba komai ba, wa ya hawi zai ja ka jefa ka cikin wutar jahannama. Li'annal murida, domin shi muridi fi waqati mutaba'atil hawa, a lokacin da yake bin son zuciyarsa, kafirun billahi ta'ala, kafiri ne. Ka gane, fa asgaru atba'i bari'un min shirki, inji Shaurayi. Asgaru atba'i, to wannan tarbiyyan ne Shehu Ibrahim yake magana. Fa asgaru atba'i bari'un min shirki, ƙananan mabiya na ma sun kuɓuta daga shirka, saboda wannan hawa mutba'an ne. A kansu ake magana. Kaga in ka ba wa ɗan izala ya za a yi da shi? To ta wani hanya zai biya warware maka abin ma tukuna?
Bai san abun ba, kuma bai san bai sani ba. Sai yana tafiya duhu na dukan duhu. Allah ya kiyaye. Kafirci ne sarihan la talwihan, likaunihi, domin shi nasaba nafsahu ilahan, ya nasabtar da kansa shine Allah. Wa asa amrullahi, kuma ya saba horon Allah ta'ala. Wa halafahu, ya saba, fa huwa yubadu ghairallahi, yana bauta wani Allah ne alal haqiqati, akan haƙiƙa yana ganin kamar Allah yake bi, amma yana bauta wani Allah ne. Laisa min laifi shay'in, ba shi da komai a wajen Allah. Wani kala da zai ce la ilaha illallah, da zai faɗi haka fi hazal hal, a wannan hali nashi na mutaba'atul hawa, laqala qala lahu lisanul hal, sai harshen gaskiya ta mayar masa kazzabta, kayi ƙarya, bal anta mushrikun, kai mushriki ne. Eh, wannan ba baki ne ke faɗa ba, a'a, lisanul hali ne yake ƙaryata shi. Kamar mutum ya ce astaghfirullah, kaga lisanul haqqi zai ce gafartu laka. Astaghfirullah, gafartu laka, haka zai ce astaghfirullah, gafartu laka. Duk lokacin da ka ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana, ka gani lisanul haqqin kenan can. Astaghfirullah, duk lokacin da ka ce astaghfirullah, Allah zai ce gafartu laka, gafartu laka. In da ka faɗa miliyan, to Allah kuma yana cewa na gafarta maka, na gafarta maka, na gafarta maka. Haka. To kaga, amma manduki ne, mafhuminsa kuma yana nan a ɓoye, amma haka mandukin mafhuminsa yake, shine lisanul hal din. In ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana faɗan la ilaha illallah, to a lokacin abin da zai bi ka, za ka ji Ubangiji yana faskuruni azkurkum. Eh, za ku gyara kawai zai zauna. A zauna hakan kawai zai. Faskuruni azkurkum. Eh, ba komai, ba komai. Zauna, zauna abinka. Faskuruni azkurkum. Ku ambace ni an ambace ku. Haka haka Allah zai ce. Kaga me zai ce maka? Kana cewa la ilaha illallah, zai ce zakarani abdi, bawa na ya ambace ni, gwargwadon yadda ka ambace shi. To irin wannan shi ake kira lisanul hali. Halin da za ta amsa maka shine kaza. Wa min hazal qubayl, ta wannan fuskan harja qawlu sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah yake faɗa ma tahta qubbati samai ilahun yu'badu min dunillahi ta'ala. Babu ma tahta qubbati samai, babu a ƙarƙashin sama ilahun wani Allah yu'badu min dunillahi, wanda ake bautawa wani Allah, a azam min hawa mutba'an, mafi girma daga son zuciya, shi ake bauta ma. Wannan shine daga ƙarƙashin wannan ne ya fita. To shi yasa kaga mutum mushriki ne kawai. Wa ma man khafa maqama rabbihi me to ka gani nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Nahan nafsa anil hawa. To can ka ɗauka wa ma ubari'u nafsi innan nafsa la marata bisu'i illa ma rahima rabbi. Can la uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu bin nafsi allawama, ya fara zargin ta kenan. Nafsu ta fara zarguwa, yana zarginta, yana zarginta. Wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, kaga ya hane ta.
Ya ayyuta nafsul mutma'inna, to wannan mataki uku babu annabawa a ciki. Duk annabi a mataki huɗu ake haihuwansa. Ya ayyuhan nafsul mutma'inna. Shi yasa annabta ba neman sa ake ba, a rufe ki. Saboda haka irji ila rabbiki radiyatan mardiya. Mataki na huɗu ake haihuwan duk annabin Allah. Amma duk waliyi wanda ba annabi ba, daga nafsul amaratu bisu'i ne yake tafiya.
Ya kan yi haura ya je har wa'ancan da
Ko ina yana zuwa, amma in yayi aiki, ai daga nan ai kana zuwa ne kana ganewa, kana tafiya ana tace ka, ana tace ka, har a zamo an hazzabar da kai, ka koma daidai. Bi ma'ana ka koma shine man lam yulad marrataini fala yalij malakutis samawati. Wanda ba haife shi sau biyu ba, ba ya kutsa malakutus samawati ya koma wurin da aka ɗauko shi. Allah ka taimake mu. Fa idza Arafa al muridu haza, idan muridi ya san wannan, fala ya gadubu ala shehin, ba zai fushi wa shehinsa ba in ya san haka. Wala ya tagayyar, ba zai canza fuska wa shehinsa ba. Iza lam yuwafiq hawahu fi gardihi, saboda yana ganin bai cancanta, ya faɗi son zuciyarsa, abin da ya ginu a kai son zuciyarsa, shi shehin ya saba masa. To daga zaran ya saba masa, to a wannan gurin ya faɗi kenan warwas. Fa inna sheha, domin shehin a Arafa bil masali, shi ya san hanya, shi ya san gyaransa. Da yawa akwai lokacin da Sardauna ya ba wa Shehu Man Tijjani kujeran haji. Ana tsabar rikicin Nihu. Da ya ba shi kujeran haji, shehi ya yi shiru ga muridansa ga baki ɗaya suna tare da shi. Sai ya ɗauki kujeran hajin sai ya ba wa ƙaninsa. Gidansa shine daga gidan Shehu Man Tijjani sai gidan, har ya mutu yana cikin bala'i.
Shi kan
Har ya mutu yana cikin bala'i. Sai ya ce kai kadai za ka iya ɗaukan wannan masifa. Na bayar, ka ga muridansu kuma kowa
yana so a bashi.
bala'i ne.
Sai tankaɗe musu.
Sai ya kawar, ya ce kai kadai za ka iya ɗaukan wannan bala'in, je ka. Amma kowa yana kallon duniya ne a bashi.
Kallo ba.
An tura Shomalan Halifa Ismaila da Abubakar Muhammad Gumi da Sharif Ibrahim Sale da Malam Nasir Kabara. An tura su sun yi tafiya a gwamnatance, suna dawowa suka sauka Kano. Tijjani Kalarawi ne a Kanada shi ce, sai ka faɗa mana dalilin da ka yi tafiya da maƙiya a airport.
Yake tambayan
Eh, Halifa, eh, sai ya musu bayani. Me ya haɗa ka tafiya da wayannan? Har ya mutu yana cikin wannan bala'i. To haka abin yake. Fa inna sheha Arafa ibn masali wa adara bi wujuhil mudari, shine kuma ya san hanyar da zai cutar da kai. Wa talmizu, shi muridin jahilun bizalika, bai san komai ba, shi a bashi kawai, in ma mutuwa za a yi to a yi. Eh, a bashi kawai.
Faiza ɗalaba minhu garadan, idan ka nemi wani garadi min ayi fannin kana, ta kowane fanni ya kasance, wala min sa'idu shekhu alaihi, in shehin bai taimake shi ba, fali alam, to ya sani anna sheha mana'ahu minhu li ajli maslahatihi ne, an hana shi ne dan maslahansa.
Yadfa'u ma yadurru.
Ludufan minhu la tattahiman ilahana fatazula wa daful mufsidatihi, dan a kore abin da zai cutar da shi. Faiza uda nafsuhu tagayyara, idan ya komar da kansa wajen alashehi fi misal haza, in ya sake dawowa ya ce yana buƙata durida, to hadara da ta kore shi min haratar lahi. Wani kada ne shehi, an raba shi da shehin kenan. To shi yasa ba tambayan su ake ba. Wasabal kubara, ba was'alhum ba. Ba shine na Abu Juhaifa shine. Fa iza gadibal murid, idan muridin yayi fushi Allah shehi akan shehi, ba da tagayirihi, bayan ya juya shi, in ƙida an kulliyan la ruju allahu aslan, an kore shi kenan a hadara gaba ɗaya, ya fita. Wa mal itiradu bil qalbi, kaga illan abin kenan. Wa mal itiradu bil qalbi, amma itiradi na zuciya, o bil lisani ko, fa innahu sayfun sarimun, shi ma ai dama guda biyu ne, musahaba ko na can Abdul Hadarati, abu biyu ne. To in ka dawo ta wannan ɗin ma, aikin da yake maka guda biyu, itirali a garado akan abu ɗaya, gararin duniya da itiradi, wayannan abu guda biyu su ne fuskan da ake duba meye kake faɗa akan shehinka, meye kake faɗa bayan shehinka, meye kake faɗa, me kake yi, duk abin da kake yi ana kallon ka, ana jin ka. Fa innahu sayfun sarimun, shi ma jini me ga sarimul batar yawa ga yawa jini ya qadawul hablu baina shekhi wa muridi, shi ma yana yanke igiya ne. Za ka yi ta nasabta kanka kana tare da shehin, amma a gaiba baka tare da shi, ba wani abin da za ka samu na babu.
Kiyaye.
Babu.
Yana da yawa.
Ai ya karamu kallahu, wato abin yana da hadari. An tafi da shi ne ana kallon mutum a zatinka. In aka kalli mutum a zatinsa haka, to shi ai manadali wali ne, shi ne kawai. Sai ka ga kamar
Kai ka ce ba a bata isa ba, kuma kana da gyara.
Akwai kuskure, mummunan makoma ne, sai mutum ya gama tangaririyar kaf bai amfana da komai ba wallahi. Allah ke wa muridahu fala ya tardu shay'an min umuri shay, kar ya bijirantar da wani abu daga cikin al'amarin shi. Fa illan yuwafiq ma indahu, ko da kana gani abin da shehin naka yayi ba daidai ba ne, ka ƙyale shi, saboda shi Abdul Hadarati ne. Murɗa ka ake yi, murɗa ka ake yi, saboda kai ka tafi ka ba da kanka wa hadaran, hadaran kuma tana umarni ne da kai, za ta Da ta jejjefa ka duk abin da aka dama a ce kayi kayi. Wanda bai sani ba ba zai sani ba, kuma kai ba za ka san kawai tashi hankali. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Fa in lam yuwafiq ma indahu min zawahir ilmi, in kana gani a zahirin ilimin ka kai abun kana ganin gaskiya bai cancanta ba, ka gani zawahirul ilmi au badinu ko badininsa, fali alam, ka sani anna hunaka daqa'iqun baina shaykh wa rabbahu, akwai sirrorin da ke tsakanin Ubangiji da shehin. Wanda za ka ga kana zaune in dai ka zama Abdul Hadarati, in dai ka fahimci Allah, ka gane yadda Allah yake, to za ka gane yadda ake sarrafa abubuwa. Kuma abin yana zuwa ma a baƙo, a baƙo abin kawai gashi kai kana son a yi, amma wajen wane kake so, sai ka ji wanda ba ka ƙauna, sai a ce ga wanda za ka ma. A ga ya za ka yi, za ka ce kai za ka bi abin da kake so ne. Bari in gaya muku wani abu. Ranar da baban Malam Muji ya rasu, ni ba ma shiri da Ali Waziri, kuma ranar mun yi maganansa a wajen shehi, saboda ya taɓa kulle mantani shekara 40 da wani abu, ranar maulidi. Tun daga wannan ba ma shiri.
Gaskiya ne.
Da ni da baba muka zo, aka zo a zo a fito da shi a police, aka warware abubuwan. Wannan maganan ya sa bai yi mun daidai ba. Ranar rasuwan baban Mujtaba Ibrahim shine farkon wanda ya bani kujerar umara. Ali Waziri a zauren gidan sumu, kuma ya san muna karo. Kuma a ranar na sake yin maganarsa a wajen shehi da rana, na taso na zo ko zama shago ban yi ba, na shiga wajen rasuwa, sai a ranar kuma ya bani kujerar umara. Sai na dawo na gaya wa shehi, ina gaya wa shehi, shehi ya kawo da kai, ya ce to me maganar da ka faɗa da yaya abin? Sai na shiru. To irin wannan kuma wannan abun, wannan shine sanadin gidana, wannan dan kuɗin da ya bani, sai na zo na kawo shi, sai shi ya ce ɗauki kuɗin aji. A wannan kuɗin ne na fara tara kuɗin nan cire mazaka.
Kwarai, ka sha faɗa.
Kuma da ga yadda ake.
Haka ne. Kwarai. Ka sha faɗa. Allah Na'am.
Lamarin Allah.
Allah ke.
To irin wannan kuma muka tafi, har muka tafi aikin hajjin, ina jin shi. Muka je kuma mun tafi airport Lagos, za mu wuce, saboda ya zamo shi malami ne na mutanen gwamnati, amma ɓangaren jirgin sama, Nigerian Airways. Sai ga Shehu Tijjani, muna tafiya, sai ya zo kawai ya kauce wa Shehu Tijjani, ya ƙi nunawa ya san shi, saboda kar a ce shi almajirin wani ne. Sai muka je muka gaida shi da Malam Mutari da MG da wannan mai rasuwa na
Uba Kanwa.
Uba Kanwa. Muna zuwa muka zo muka gaida Shehu Tijjani, shi bai gaida Shehu Tijjani ba, ya har da ya zauna ya yi haka yana saboda an rako shi kamar yadda aka rako.
Muna zuwa, mun zo airport na Jidda, sai da aka riƙe shi awa 3 duk a mana hisabi mun fita, shi aka riƙe.
Kan shi da shi.
Na ce wallahi wannan aikin ne.
Ba.
Fa irin haka Allah yake. Saboda haka abun ba yadda ake nufi ba ne. La ya dari hatta limizu, shi muridin ba zai sani ba. Wa Shehu, shi shehin ya jari alal minwali tilka daqaiqu allati bainahu wa baina rabbi, yana tafiya ne a cikin wannan umarnin na Ubangiji akan wannan minwali. Fa idza halafa surata zahiri shar'a, idan suran zahiri ya saba da shari'a, fali'alam, to ya sani annahu fil badini amrun yajri ala minwali shar'i. A baɗinin yana tafiya ne akan minwali shari'a, shi yana tafiya ne akan haka. Min hasu la yadri halitta ma bata san me ba. Shine zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa ba za ka ga na kauce wa shari'a ba. Duk inda kai bayan da zan yi kauce wa shari'a ba zai yi ba.
Allah ya saka.
Wace wala min ila ma laysa bil shar'i jaiza ko wa ma zan bashana na wuce nan din karatun yana da tsawo. Za a tsaya na insha Allah. Na bayyana shehin a suran bashariya. In ka kalli shehi a suran bashariya, kuma muridi yadda yake kallon shehin kenan, a suran bashariya yake ɗaukansa, komi ya ta makamar abin da ya ga dama, ya ta danna mar itace. To sai a zo Allah ya kiyaye, Allah ya rufa sirri. Za mu tsaya nan.
Yana da girma.
Yana da girma, yana da girma, yana da girma sosai. Na'am.
Game da wannan matsala ta cewa mutum ya bauta ma Allah ba dan yana son aljanna tsoron wuta ba.
Kullum na yi ma bayani.
Amma kuma in mun duba a wannan ayat ta suratul Sajda, Allah ya siffanta bayinsa da cewa yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun.
Eh, haka ne. Haka ne.
Sai zama su wannan ita ayat abin da take nuna ya ɗan ci karo da wancan bayan da cewa bayan Allah suna kiran Allah tama'an wa khawfan wa tama'an.
Ba kuskure. Ba karo ba komai. Ba karo ba komai. Na yi wannan karatun a gabanka ya kai so nawa, amma abin da ya hana ka fahimta ba ka yi tarbiya ba. In sake ma karatun ka ji? Bari in sake ma. Kai ni ma'aifinka ne.
Na'am.
Na haife ka tun kana yaro. Kai ɗana ne. Amsa suna karatu. Na haife ka tun na yaro, tun kana yaro. A yanzu a level ɗinka na yaranta.
Ai da ka ɗauka lokacin da aka
Ai ɗauka za ka yi sai ka riƙe ni.
A yanzu na haife ka kana yaranta, ni kuma babanka ne.
Na'am.
Shikenan?
Na'am.
A yanzu level ɗinka na sha'awa baka gushe ba, a baka minti, a baka coba, a saya ma gyaɗa, a saya ma duk abin da kake so. Je ka ka siyo mun kati na waya. Kai sauri, ga ₦200 ɗina, zan baka coba a level ɗinka. Za ka yi? Za ka je ka siyo?
Na'am, zan yi.
Za ka yi sauri kar yara su tsare ka?
Kala bai gane ba.
A ya gane.
Bai gane ba sai ka fito da shi.
Na fahimta, na
Ya gane. In ma bai gane yanzu ba, za a zo gaɓar da zai gane.
Ya gane, ya gane.
Ka gane?
Na'am.
Za ka iya?
Na'am, amma ba dan ciwo.
Na?
Ba dan ciwo ba.
Ah.
Na?
Ba don cobar ba.
Ba dan a ban wannan Cowar ba.
A wani shekarun?
A yanzu.
To a yanzu ba coba ba, yanzu misali ina son in aike ka a yanzu a level ɗinka a goronka da na sani. A yanzu ina son zan aike ka a yanzu, da Allah ka yi sauri, da Allah ka je banki ka karɓo mun miliyan 10, da Allah zan baka 100,000 a ciki. Za ka yi?
A halin rashi sai a
Amma za ka yi?
Na'am, insha Allah.
Saboda baka da shi ɗin?
Na'am.
To a wancan ɗin ma baka da shi. Kuma kana da buƙata. Ko baka da buƙata?
Mai buƙata ce sa.
Eh?
Buƙata ce sa.
Saboda haka wannan alaƙan ta buƙatuwan da take tsakaninmu da kai, sai yanzu aka kai level ɗin da ka yi aure, ka yi hankali, kana da miliyan 10 misali, sai na ce ka je ka karɓo miliyan 20 dan baka 100,000. A matsayin kai ɗana ne, ni kuma babanka ne. Yaya?
Ba wannan magana.
Me yasa?
Ba wannan magana.
Me yasa?
Saboda matsayin ya wuce haka.
To haka ne, ka san Allah ne a lokacin ka gane waye Ubangijinka.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma a lokacin da baka san shi ba, kana neman shi haufan wa ɗama'an ɗin, kana neman aljanna a wajen shi haka. Amma in ka kai, za ka bauta masa ne don ya cancanta, ba don ba ka da abin ba, ba don kana neman wani abu a wajen shi.
Shi wannan zai zama wannan a'ala min wancan kenan wanda yake neman.
Dama a shekarunka daga jiya zuwa yau, me bambancinka da jiya da yau? Ya kamata ya wace kafi jiya hankali.
Na'am.
Ya kamata, amma ba dole ba ne. Ka gane?
Na'am.
Me ka gane?
Cewa in za a duba yanayin gudun shekaru da yawan shekaru, ya kamata wanda ya kai jiya, wanda ya kai yau ya fi na jiya.
Hankali. Saboda haka ka tuba, ka ƙarawa Allah ƙasƙantar da kai.
Na'am.
Yanzu shiga tashin hankalin da muka yi na kwana 10 nan baya da yanzu, wanne ka fi natsuwa?
Kwanaki can an fi nutsuwa.
A ƙarya kake.
A cikin kwana 10 da suka
A kwana 10n da yake ake rikice da yanzu,
Yanzu an fi nutsuwa.
ka gane? To me yasa ka fi natsuwa yanzu?
Saboda yanayin zaman lafiya, yanayin ba ɗaya ba ne.
To haka ya kamata ka dinga gane Allah. Duk lokacin da shekarunka ya ƙaru, ya kamata ka gane Allah ya maka wani abin da da ba ma ba. Wanda da kake cikin wani garari, yanzu ka fita.
Kan kalla, to amma abin da ake nema a nan suna da wani nassi da suka yi isnadi ko wani dalili da suka dogara da shi akan irin maganganun, duk da cewa yawancin maganganun su daga Alƙur'ani ne ko hadisin Annabi.
Amma ka gane wancan da aka yi bayani?
Ai ma qubatu ma shi wannan hadisul qudsi ba nassi ba ne?
Irin wannan maganganun. Nassi.
Ya me zaka ce akai? Akwai wani abin da ya kai hawa mutba'an alladhi yu'badu min dunillah? Ba nassi ba ne? Me zaka ce?
Wato shi mai bautan Allah don ya ba shi wani abu kamar wannan hawan nafsi ne, yana bautan akan hawan nafsi.
Kai ma haka ka gane.
To amma shi ya ce ku roƙa zai ba shi, zai bayar.
Ai bai ce ma kar ka roƙa ba. Ai bai ce ma kar ka roƙa ba. Amma ka gane kujeran ba iri ɗaya ba ne. Aljanna ma ba kala ɗaya ba ce. Ko ɗaya ce? Me yasa aka bambanta ta?
Saboda matakan da bayan suke hawa ba ɗaya ba.
To ya zama duk ɗaya mana.
Aljanna ce.
Gaskiya ne, duk aljanna ce.
A to, sai ta zama ɗaya.
Hakan ne?
Na'am.
Hakan ne, duk aljanna ɗaya ne kawai. To, ai kai ka san me Allah ya bambanta da yin nafila a ɗakinka da yin nafila a masallaci. Wanne fi?
Na farilla ko na nafila?
A
Nafila, nafila.
Nafila a ɗaki ya fi.
To me yasa ya fi masallaci? Ɗakin ka ana zinace zanace mai izini.
Zama ɗakin ana saduwa da Allah a cikin ɗaki kuma
Eh, shi ne na ce, ai kana kwanciya da matarka kuma. Me za ka ce?
Ƙara Usman.
Na.
Ba ni amsa. Ba ka da shi? Ba ka da shi? Ba haka ne. Me yasa nafilan rana da nafilan dare ɗaya ya fi ɗaya? Duk ba daga Allah ba ne? Me yasa?
Na daren ya fi wahala.
Haka aka ce?
Wai a hankali.
Nassi ne?
Ni ko ake faɗa.
Ba ni amsa.
Saboda na daren ba kowa ke iya yi ba.
Na rana fa?
Kowa yana kwance a rana zai iya yi, amma na dare ba.
O tun da rana ne ko? Eh? Huwa allazi ja'ala lakum al-layla wan nahara an wan nahara hilfatan liman arada. Shi ko me zaka ce? Malam Usman kai aure.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار الذين صلاة تملأ لا زال ولا أبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في اليوم كأي أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله. الفاتحة.
Alfatiha Allah ya ƙara Allah ya ja kwana.
Alhamdulillah.